Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan misalai na idgami mai gunna, inda muka ga misalai na idgami mai gunna a wurin nunu sakina da kuma tanwini. Insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga wani sharaɗi da an ka yi a wurin idgami mai gunna. Ma'ana wani sharaɗi ne da an ka shar'anta a cikin idgami mai gunna, wanda sai shi idgamin nan mai gunna ya cika wannan sharaɗi sannan za a yi mai gunna. Amma idan bai cika wannan sharaɗi ba, duk da idgami ne ga nunu sakina da tanwini sun zo, amma ba za a yi wannan idgamin ba, za a yi wani hukunci na daban. Insha Allah ta'ala za mu gani a cikin wannan bidiyo. Wa yushtaratu fil idghami bi gunnatin, ma'ana an shar'anta a cikin idgami mai gunna an takuna nunu mutatarrifatan, nunun ta kasance gefe. Wace nunu ake nufi a nan? Shine mi nunu sakina. Amma idan kanat mutawassitatan, amma idan ta kasance tsakiya, fi kalimatin wahida, a cikin kalma guda, fa innaha la tudgham, lalle ba za a yi idgaminta ba, bal yajibu izharuha, yana wajaba a yi izharinta. Wannan izhari din ana ce mai izharu wujuban ko kuma izharu mutlaq, kama fi lafzi ad-dunya, kamar cikin lafazin ad-dunya. Misali, idan muka ɗauki ad-dunya, kun ga kalma ɗaya ce, ba za mu iya ruba ta biyu ba, mu ce addu daban, ya daban. Kun ga idan aka yi haka nan bai ba da ma'ana ba. Don haka ad-dunya kalma ɗaya ce. To idan muka lura, nan akwai nun as-sakina, kuma nan ga ya'un ya biyo baya. Kun ga ya cika ƙa'ida ta a yi idgami mai gunna. Amma saboda wannan sun zama cikin kalma ɗaya, nan ba za a yi idgaminta ba, sai dai a yi izharinta, a ce ad-dunya ba ad-dunya ba. Idan muka ce ad-dunya ya yi nauyi ma wurin faɗi ga baki. Sai misali na biyu, bunyanun. Idan muka ce bunyanun, ga nun a sakina, ga ya'un, kuma duka suna cikin kalma ɗaya, ba ka iya rabewa tsakanin bun da yanun. To tunda suna cikin kalma ɗaya, to nan dole za mu karanta shi mu yi izhari, mu ce bunyanun, ba mu cewa bunyanun. Sai misali na gaba, qinwanun. Ga qinwanun nan, muna da nun a sakina nan, sai abun da ya biyo next to ita wawun ne, wawun kuma harafi ne na idgami bi gunna. To amma duk da haka nan, saboda suna cikin kalma ɗaya, ba za mu yi wannan idgami ba, sai dai mu yi mi izhari, mu ce qinwanun, ba mu ce qinwanun ba. Ba qinwanun za a ce ba, sin qinwanun, a yi mai izhari. Sai misali na gaba, sinwanun. Muna da nun a sakina nan, na gaba next to ita abin da ya zo wawun. Ba za mu, in muka ce sin daban, wanun daban, kun ga ba zai ba da ma'ana ba. Amma in aka ce sin wanun, kun ga ya ba da ma'ana, kalma ce ta hita. To therefore, tunda akwai nunu sakina da harafin idgami sun zo cikin kalma ɗaya, ba za a yi idgami ba, sai dai a yi izhari, ma'ana izhari mutlaq ko kuma izharu wujuban. Malam ya ce wala khamisa lahunna fil Qur'an, babu na biyar ɗinsu a cikin Qur'ani. Abinda malam ke so ya faɗa mana a nan shine waɗannan kalmomin ad-dunya, bunyanun, qinwanun da sinwanun, babu na biyar ɗinsu a cikin Qur'ani. Amma kana iya samun duniya ta maimaitu da yawa cikin Alƙur'ani.
Haka nan ma bunyanun, ƙinwanun ma haka nan, sinwanun, amma dai su ne guda huɗu kawai. Ta abin da nake so mu fahimta a nan shine idgami mai gunna ba ko da yaushe aka yi mai gunna ba, sai ya cika sharuɗa. To daga cikin sharuɗan nan shine na farko, nunu sakina da harafin idgami su zamana cikin kalma daban-daban, ba kalma guda ba. Sannan na biyu shine ya zamana an samu nunu sakina ko tanwini, harafin idgami ya zo tare da ita. To idan an samu waɗannan ƙa'idojin sun cika, nan za a yi idgami insha Allah ta'ala. Nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.